Idan kana cikin mutanen da da sun kwanta bacci zai ɗauke su, to ka gode ma Allah, saboda ba ƙaramar baiwa da kyauta Allah ya maka ba. Akwai mutanen da da yawa in suka kwanta, kafin bacci ya ɗauke su sun sha wahala. Wasu sai sun ɗauki awanni kafin bacci ya ɗauke su. Misali, kun gani yanzu in na kwanta ba, like a rayuwa na ma maybe lokacin da na kwanta da kwanta bacci ya ɗauke ni zan iya ƙirga shi. Wato lokacin da na zo ina so bacci ya ɗauke ni, bacci ba zai ɗauke ni ba. Lokacin ne ƙwaƙwalwa na zai ta gaya min abubuwa, zai ta bani unnecessary labari, abubuwan da I don't even want to think about them. Lokacin ne duk wani abu da nake so ne, duk wani idea, lokacin ƙwaƙwalwa zai ta gaya min, ai da ma kin yi kaza, ai kaza, ai kaza haka. Sai yi 3 hours kwance bacci bai ɗauke ni ba. Har ta kai ina kwanciya da biro da littafi gefe na, duk lokacin da wani idea ya zo min wanda na ga eh to is important, zan rubuta saboda gudun kar in manta, tunda kun san cewa ƙwaƙwalwar mutum yana generating ideas amma baya aje ideas for a long time. So akwai yiwuwan ka zo ka manta. Sai in zo in dinga rubutawa. And one thing is, lokacin da nake so ne bacci na kwanta, lokacin da brain ɗina ke ta gaya min waɗannan abubuwan, lokacin ne na fi samun best ideas ɗin da nake buƙata, lokacin ne solution to problems ɗin da na ta tunani zai zo min, lokacin ne abubuwa da yawa za su zo min. Wani lokacin abin yana da daɗi, wani lokacin baya da daɗi, saboda kana so ka yi bacci kuma bacci ba zai zo maka ba. And abu ne da yake damuna, musamman aka samu zan samu migraine attack, ko kuma in na samu migraine attack, to lokacin zan zo in shiga cakwakiyar rashin bacci. Ina ji ina gani ba zan iya bacci ba. So wannan matsala ne da mutane da yawa suna fama da shi. And yau na zo mana da abubuwan da za su iya taimaka ma mutum idan aka samu duk lokacin da ya zo kwanciya zai ta shan wahala kafin bacci ya ɗauke shi, ga abubuwan da zai yi waɗanda za su iya taimaka mishi. Abu na farko shine ka ƙera ma kanka routine na bacci. Misali, ka ce okay, duk lokacin da ƙarfe 9:30 yayi ko kuma ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 yayi zan yi bacci. Ko da baccin ba zai ɗauke ka ba, sai ka je ka kwanta kai ta rintsa ido har baccin ya zo ya ɗauke ka. And duk lokaci ƙarfe kaza zan tashi, shikenan na gama bacci na. Ka koya ma kanka har ya zame maka jiki. Na biyu shine kafin ka yi bacci ka samu ka watsa ruwa, shi ma zai iya taimaka ma ka ɗan ji relax, ka ji daɗin jikinka kafin ka zo ka kwanta. Abu na uku shine kafin ka bacci kar ka sha caffeinated drinks, anything da yake da caffeine ciki ko wani abu da zai stimulating ɗinka, kar ka sha shi. Abu na huɗu, a dinga motsa jiki, yawan motsa jiki shi ma yana taimakawa gurin sa mutum ya dinga samu bacci yana ɗaukan shi. Abu na biyar, idan lokacin baccin ka ya zo sai ka ajiye waya. Kafin ma ka je ka kwanta ɗin ka ajiye waya, saboda hasken waya zai stimulating ƙwaƙwalwanka ya hana bacci ya ɗauke ka lokacin da kake so ya ɗauke kuma lokacin da ka kwanta. Rage amfani da rage wannan hasken zai taimaka ya sa ka samu ka yi bacci lokacin da ka kwanta. Abu na shida, ko kuma in ce na ƙarshe, shine idan har duk bayan waɗannan abubuwan baka ga ci gaba ba, still in ka kwanta kana kasa bacci, to sai ka yi ƙoƙari ka je asibiti domin a duba ka. In akwai buƙatar a baka magani, a baka maganin da ya dace. Allah ya sa mu dace.